أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'unan Nawawiyya, littafi na babban shehin malami Al-Hafiz Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi, littafin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadisan min Jawami' al-Kalim. Allah ya rahamce shi ma, Allah ya gafarta mai. Yau muna yini na 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 9 ga watan 10, miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 40 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan littafi mai albarka, inda insha Allah za mu tashi hadisi na 32. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Malam, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace: alhadisu sani wa thalathun, hadisi na 32. An Abi Sa'id Sa'd ibn Malik al-Khudri radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا. Wannan shine hadisi na 32, hadisin Abi Sa'id, Abu Sa'id Sa'ad ibn Malik al-Khudri, Allah ya rahamce shi, Allah ya ƙara yarda a gare sa. Yace lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la darara wa la dirara, babu cuta, babu cutarwa a addinin musulunci. La darara wa la dirara, babu cuta, ba cutarwa a addinin musulunci, babu cuta kuma babu cutarwa. Hadisi ne hasan, Ibn Majah ya fitar da shi da Imam Daraqutni da sauransu ma. Imam Malik ya fitar da shi a Muwatta ɗin shi, amma ta ga hanya Amr bin Yahya an abihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne wanda Imam Malik ya rawaito da shi da irsali, suka cire Aba Sa'id, amma hadisi ne wanda yana da hanyoyi daban-daban da suke ƙarfafa shi. Hadisi ne yana da hanyoyi da dama waɗanda suke ƙarfafa shi. Za mu ambaci ko hanya shida ko biyar haka daga cikin hanyoyin da wannan hadisin ya zo. Kun ga wannan hadisi ne wanda na Abu Sa'id, wanda muka ce an samu Ibn Majah ya rawaito shi. To Ibn Majah bai rawaici shi, yana daga cikin wanda suka isbatin Aba Sa'id al-Khudri. Amma Imam Daraqutni da Imam Hakim da Baihaqi sun rawaito shi daga ruwaya Usman ibn Muhammad ibn Usman ibn Rabi'a. Yace: haddathana ad-Darawardi عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار، ومن شاق شاق الله عليه. إمام البيهقي يا إمام حاكم ya ce: صحيح الإسناد على شرط مسلم. Wannan isnadin da muka ambata ingantaccen sahih isnadi ne akan sharaɗin Imam Muslim.
Sannan haka Imamu Malik a Muwatta shi kuma daga Amr bin Yahya an abihi, shi kuma ba musnadan ba, sai isqatin Aba Sa'id al-Khudri, sai irsalin sa. Sai Ibn Abdul Barr yake cewa ba a yi samu ikhtilafi na malamai ba cewa hadisi na Imam Malik ya yi irsalin shi. Sannan kuma haka akwai ruwaya ta Khalid ibn Sa'id ibn Sa'd al-Andalusi al-Hafiz, yake cewa wannan hadisin la darara wala dirara, dukkan hanyoyi da suka yi isnadi suka rawaito shi musnadin ba su inganta ba. Sannan akwai ruwaya ta Musa ibn Aqaba da yake cewa haddathana Ishaq ibn Yahya ibn al-Walid an Ubadah bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada la darara wala dirara. Wannan ma wata hanya ce da wannan hadisin ya zo. Akwai ruwaya da Imam Ibn Majah ya fitar da shi kuma banda wacce hanya da muka gaya, daga ruwayar Jabir al-Ju'fi an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirara. Sannan haka Imam Daraqutni shi ma ya rawaito wannan hadisin daga Waqidi, yake cewa haddathana Kharija ibn Abdullah ibn Sulaiman ibn Zaid ibn Sabit ibn Abd Rijal an Amra an Aisha radiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la darara wala dirara. Koda Waqidi yana daga cikin waɗanda malamai suka ce matrukul hadith ne wannan. Sannan haka akwai ruwaya ta Tabarani, wadda wata ruwaya da muka ambata ta Muhammad ibn Salma an Abi Ishaq an Muhammad ibn Yahya ibn Hibban an ammihi Wasi' ibn Hibban an Jabir annabi sallallahu alaihi wasallam qala la darara wala dirara fil Islam. Kaga fassarar da muka yi, babu cuta babu cutarwa a addinin musulunci. Kenan dai kaga hadisi ne wanda yake da hanyoyi da dama waɗanda suke ƙarfafa juna. Idan muka dawo wajen ma'anar ad-darar wal dirar, malamai suka ce, wa'an suka ce wai la darara wa la dirara, babu cuta babu cutarwa, da ma'anar su duk ad-darar da dirar duk ma'ana ɗaya ne. A'a, amma abin da ya shahara cewa akwai bambanci. Wasu suka ce ad-darar sunan ne, cutar ce. Ad-dirar fi'ili ne, aikin ne, cutarwa kenan. Ma'ana babu cuta kuma babu cutarwa. Kaga kenan ad-darar ism ne, ad-dirar kuma aiki ne. Ga wannan yana da muhimmanci mu riƙe shi a wannan hadisin. Kenan madan ta'arifin ad-darar wa dirar, me bambancin? Sai mu ce ad-darar ism ne, ad-dirar kuma fi'ili ne, ma'ana cuta da cutarwa. Kaga suna da aiki, ga cuta ga cutarwa. Dan haka wasu malamai suka zo wajen rabe muna ma'anar la darar wa la dirar. Suka ce ad-darar shine mutum ya isar da cuta, ya isar da cuta ta ga ya cutar da cuta zuwa ga wani shi, bima yantafi'u bihi huwa, cikin abin da shi zai amfani da wannan dama. Musamman kamar 'yan kasuwa, mutum ya yi ƙoƙari ya bugi hancin wani dan shi ya amfanu, wannan shine ad-darar. Wannan abu ne wanda Islam ya hana shi. Kai cutar wanda kai ka amfani da wannan cutarwar da kai haramun ne a addinin musulunci. Kenan suka ce ad-darar shine mutum ya isar da cuta ala ghairihi dararan bima yantafi'u bihi. Ka isar da cuta zuwa ga wani ka cutar da kai zaka amfani da wannan. Wadirar kuma shine kawai irin keta, shi cutarwa kai da kai ma ba za ka amfani da abu ba. Misali, mutum ya zo ya iske jama'a a masallaci ya sa bam su mutu su duka. Kai me ka amfani da shi? Kai da ka zo ka shiga iske mutane suna sallah, kaga sai dai ka cutar da kanka, su ka cutar da su, wala Allah a duniyance su sun yi shahada a lahira, kai kuma ka cutu duniya da lahira. To sai ake kiran addirar wannan aikin cutarwa bila manfa'a lahu bihi, wadda kai da kanka ma ba za ka amfano da shi ba. To wannan yana daga cikin ma'anoni da aka ba addirar. To ala ayyati hal, shi dai abin da wannan hadisi yake karantar da mu cewa cuta da cutarwa, ma'ana cutarwa, ka cutar da ɗan uwanka musulmi abu ne wanda yake haramu a addinin musulunci. Ilhaqu darar bil ghayr bi ghairi haqqin, Mamnu'un shar'an, wanda kuma malamai suka ce wannan nau'i guda biyu ne. Misali, daga cikin nau'uka, ɗaya daga cikin nau'ukan nan guda biyu shine ya zama cewa ka zo ka aikata wani abu, baka da wani manufa a ciki face kawai cutar wannan. Aiki ne za ka aikata, wani abu za ka yi, ko magana ce za ka gaya. Magana nan da ka gaye ta baka da wata manufa, kawai cutarwa ne da gare kake nihi, kawai ka cutar da ɗan uwanka musulmi. Gaba wanda zai zo ya fuffarwa ɗan uwan shi a shari'a, ko mutumin da zai zo ya mari ɗan uwansa ya cuce shi. Wannan haramun ne, addinin musulunci ya hana shi. Kuma akwai ayoyi na Qur'ani masu tarin yawa wanda ba waje ɗaya ba Allah yana hana mu nau'uka na cuta daban-daban. Daga ciki al'amari na wasiya. Allah subhanahu wata'ala da ya yi bayanin wasiya sai ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin ghayra mudar. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan wasiya da mutum yayi ko bashi, amma cikin abin da ba cutarwa. Kun ga aya ta Alqur'ani tana nuna muna zaka iya yin wasiya ta shari'a, amma in akwai cutarwa to ba za a yi aiki da ita ba, kamar yadda za mu zo mu ga maganar malamai. A hadisi na Aba Huraira, hadisi ne marfu'i, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la ya'malu bi ta'ati llahi 60 sana summa yahduruhu al-maut fa yudara fil wasiyya fa yadkhulu an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dan adam bawa zai iya yin aiki na da'ar Allah, misali a ce mutum mai ƙoƙari na addini shekara 60, shekara 60 yana aikin addini, sai mutuwa ta zo mai sai yayi wasiya ta cutarwa. Sai yayi wasiya ta cutarwa wadda shari'a ba ta da shi ba, dalilin haka sai Allah ya sa shi cikin wuta. Ku gani ba, wasiya a cikin wasiya he cutar, yayi wasiya ta cutarwa sai a shigar da shi cikin wuta. Summa tala, sannan sai Abu Hurairah ya karanta wannan aya, tilka hududullah, ta wani misalin shi, wala kum nisfu wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannah. Sai Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Allah ya ce duk wanda ya sabawa Allah, ya sabawa manzon Allah, ya ƙetare iyaka, ma'ana ya ƙetare dokokin Allah na wasiya ne ko dokokin Allah na cin gado ne, yudkhilhu naran, Allah zai sanya shi wuta, khalidan fiha, in ya shiga zai dawoma har abada, wa lahu azabun muhin, kuma yana da azaba ta wulakanci. Ma'anar wannan hadisin yana karantar da mu ashe idan mutum yayi cutarwa a cikin wasiya, dalilin shi yana sanya shi Allah ya sanya shi cikin wuta, ko da yayi shekara 60 yana bautawa Allah. Abdullahi ibn Abbas yake cewa al-idraru fil wasiyyati min al-kaba'ir. Cutarwa a cikin wasiya yana daga cikin manya-manyan laifuka. Shi ma sai ya karanta wannan aya. Manya-manyan laifuka ne wanda idan bawa ya je gaban Allah subhanahu wata'ala zai shiga uku. Ma'ana duk wanda ya je da laifin cutarwa a cikin wasiya to ya bar ma kanshi babban laifi. Allah ya ruha mana asiri. Shi kuma cutarwa a cikin wasiya, kamar yadda kuka sani, ka zo mutuwa sai ka rubuta ka ce in na mutu dukiyata kaza na ba ɗana wane, alhali ɗan na naka yana cin gadon ka. Kaga wannan cutarwa ne cikin wasiya. Ko kuma subhanallah, ba daɗi. Ko kuma kana wani mata gare ka fiye da biyu, shikenan kana jin haushin wata ta ci azaka, yanzu da ka kusa mutuwa ka zo kana rashin lahiya, shikenan ya ka sake ta, sai ka sake ta don kar ta ci gadon ka. Ka ce wance, ka rubuta a wasiya, ita bata sani ba ma, ko ka rubuta a wasiya cewa wance ko ka mutu ba ta cin gadon ka saboda zama ce take yi, ka sake ta. Kaga muguwar wasiya kenan. Ko kuma a'a, mutum ne ya mutu, kafin ya mutu miliyan 20 ne gare shi a duniya gaba ɗaya. Shikenan sai ya nemi wani amininsa, sai ya ce in na mutu to amini na wani a bashi miliyan 10. A cikin miliyan 20 ya ce a ba amini na wani miliyan 10, wasiya ne a bashi. Kaga kayi wasiya fiye da dukiyarka, sulusun dukiya. Me sulusi shine dukiyarka ba a so cikin wasiya ka yi wasiya a ba wani dukiya fiye da abin da ya wuce kashi 1 cikin 3. Wannan yana daga cikin cutarwa a cikin wasiya.
Wanda malamai suka ce irin wannan wasiyoyin na abawa ne fiye da kashi ɗaya cikin uku, za a koma ne zuwa ga magada. Idan suka je sun amince, shikenan sai a bashi. Amma kai ka sani aikin da ka aikata, ka aikata laifi babba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya ba kowane daga cikin mutane haƙƙinsa. Kowa ya ba Allah ya ba kowa haƙƙinsa. Dan haka manzo Allah ya ce ba a wasiya ga wanda yake cin gado. Wanda yake cin gado ƴaƴanka ne ko jikokinka ne suna cin gado ko matanka ne, shikenan dan ka son wance sai ka rubuta to gidana na kaza in na mutu na ba wacce, a ba wacce. Alhali wacce ɗin nan tana cin gadon ka. Ya yiwu a ya zama cewa wata matarka ce wadda da ka aure ta, rabuwa ta zo a tsakaninku, to da ka kusa mutuwa sai ka mata irin wannan wasiya, kaga ita ba ta cin gado a wannan hali, wannan babu laifi. Amma kawai haka mutum mai cin gado ka zo ka mai wasiya, wanda yana daga cikin ababe da manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Ko magana ta biyu da muka yi na cutarwa a cikin wasiya, mutum yayi wasiya fiye da sulusi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ai as-sulus was-sulus kasir ko kabir. Manzon Allah ya ce kai ba da dukiya kashi fiye da kashi ɗaya ko kashi ɗaya cikin uku, manzo Allah ya ce wannan ma yana da yawa. Dan haka ɗan uwa mu kiyaye cutarwa ta kowane hanya. Akwai cutarwa da ake yi na ma'aurata. Mutum ya saki matarsa sai ya maido ta gida ba dan komai ba dan ya cutar da ita. Dan ya cutar da ita. Allah subhanahu wataala ya gaya mana ko fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. In za ku zauna da mata, ku ji zauna da su cikin kyautatawa. Ba a zama da mace da niyya a gallaza mata, bari ke ma in gasa ki. Ko kuma ka rabu da mace don ka huce haushi, ko a yi rabuwa na uwa ka uwa ubanka. Wannan ba rabuwa addinin musulunci ba ne ba. Eh, mutum yana rabuwa da mace ya rinka wulaƙanta ta, yana tattala mata kaya waje, wannan ba addinin musulunci ba ne. Allah ya ce in za ku zauna, ku zauna kyau da kyautatawa. In za a rabu, a rabu cikin mutunci. Rashin sanin daraja na aure ne da rashin sanin ciwon kai, ya zama cewa kai da kaje neman aure ne da kaje kai ladabi aka baka, amma kuma wajen rabuwa bayan ka zo wala'alla ka bata mata rayuwa, kun yi shekara 20, shekara 10, shekara 6, shekara kaza, ko kwana 2 kuka yi da mace, kai ka gama da ita. Kuma yanzu wajen rabuwar ya zama cewa da wulakanci za a rabu, wannan rashin sanin mutuncin kai. Da haka addini yake umurtar mu cewa in za a rabu, a rabu da kyautatawa. Sai Allah ya ce min wala tumsikuhunna diraran, kada ku riki matanku diraran da niyyar cutarwa. Shine ma mahallin shahid. Ku riƙe su don ku cutar da su, li ta'tadu, ku yi ta'addanci, ka kawo mace ba ka son ta, ko kuma abin da jahiliya suka kasance ko lokacin ake yi shine mutum zai saki matarsa, sai idan ya ga ta kusa idda ta kusa karewa sai ya ce na maida ki. In ta zo gida kuma kwana 2 sai ya sake ta kuma, sai ta kusa idda ya ce ya maida ta. Ka san a kafin musulunci ya zo babu adadi kawai, in dai bata wuta idda ba kawai matar ka ya ka maida ta kuma ya ka sake ta. Sai mace ta zauna tsawon rayuwarta ita ba mai miji ba, ita kuma ba marar miji ba. Wani ba zai zo ya aure ta ba saboda me? Tana da miji. Mijin ba zai bari ta kare idda ba kuma sai ya maida ta. Shi kuma ya maida ta ba don ya zamna da ita ba, kawai don ya mata bakin ciki. Yanzu a daji ma ana yi. Sai a saki mace.
Ba sa ma lissafin idda.
Eh.
Ko bayan shekara ne wani ya je mata magana, sai a kama shi da sunan kwartanci a ciki ba.
Eh. Sosai kwanan nan ma an kawo ni wani magana irin wannan. Shine mutum ya saki mace ya je, za mu zo amma kan wannan gaɓar. Za mu zo kan wannan gaba amma ya yi mu mace. Sai mutum ya saki mace bayan shekara ɗaya wani ya zo neman auren ta ya ce ai matar shi ce. Wani huwa Allah akan hakan ma sai ya kashe wancan. Wai zai auri matar shi shekara guda ɗaya ya sake ta tana ta ida ida wai ai saki ɗaya ne mata. Ka san jahi a daji ana kwaɗo fa. Wallahi ana zabga abubuwa, ana haraka. Na abokin ku da sai.
Wallahi a daji ana haraka. Abubuwa kawai ake yi sai a hankali. Allah rufa mana asiri. Muna magana akan cutarwa ta riƙe mace ko sakinta a wajen al'amari na aure. Shine kaga maido ta da niyin kai baka da niyya, ko yanzu ma kana iya, ana iya yin wannan. Mutum ya saki mace ya ga ta kusa wannan ida iddata sai ya maida ta, da ta zo kuma ya sake ta. Da ta kusa ida ma ala akal dai zai iya riƙe ta musamman wata shekara guda ɗaya dai bai bar ta ta huta ba, ta yi ta aure ba. Wala Allah shi a gehe je ya auren shi, to Allah ya cika kai haka. Duk wanda kuma ya haka, wa man yaf'al zalika, Allah ya ce faqad zalama nafsa. Allah ya ce hakika ya zalunci kanshi. Da Allah yana bayani akan mutum ya saki matar shi kamar yadda malam Cita ya gaya, shekara guda ta ida idda, shikenan sai mutane suka huto auren neman aurenta. In saki ɗaya mata ko saki biyu, babu laihi shi ma ya shigo cikin masu nema. Amma sai addinin musulunci aka ba shi shi fifiko. Tunda saki ɗaya ba saki suna shi saki ɗaya mata ko saki biyu aka ba shi jalalo. Sai aka ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Inda gaske yake babu niyyar cutarwa, to shi ya dace ya ɗauke ta. Bai dace ba a je a aura ma wani, ga mijinta wanda ya sake ta ɗaya ta yi da idda ya zo wai a kasa shi, wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Da mijinta wanda ya sake ta ta yi da idda, da wani wanda ya huto a gehe, Allah ya ce mijinta in dai da gaske yake ba ni yin cutarwa ba ne ba, to shine ya kamata ya aure ta ba wani ba. A wannan halin kenan. Amma wancan yawanci za ka gani ya sake ta sake uku ne ma, wani ba su ba adadi ma a wajensu, wani baya da adadi. To a ƙarƙashin wannan matsala, tunda muna tafiya ne tare da matsaloli na amfanin mu na yau da kullum, malamai suka tattauna suka ce ina hukuncin wanda matar shi ta je tana idda ta yi wata 2 ko ta yi jini biyu saura ta jini ɗaya, sai ya ƙara maida ta ya sake ta, bai taɓa ta ba, ya ƙara sakinta, za ta ƙara zero ne kuma kwantar zero za ta koma koya ne? Masu malamai suka ce tun da dai haka ya mata da gangan ya yi dan mi don ya cutar da ita, to in ta tafi idda ta kawai ta yi jini guda ɗaya ta je ta yi aurenta. Tun da niyyar mi, da niyyar ya cutar da ita. Amma in ba da niyyar cutar da ita ba ne ba, ta dawo ya maido ta, shike da ta goranta mai ko ta ɓata mai rai kafin a je ko ina. Sai ashe baka da zuciya. Kenan kaga bata shirya a yi sulhu ba. Bayan ta dawo ta ɓarma mai wata muguwar wani abu. Shi da ya maido ta tsakani da Allah ne. A wani halin suka ce to ita sai ta sake ita. Sai ta sake ita. Wasu malamai ma suka ce in dai ya mata haka, ta yi jini biyu saura jini ɗaya, sai ya aure ya maida ta, sai sake ta, suka ce kai tsaye a ranar ma ta je ta yi auren. In dai da niyyar cutarwa ne. Wasu malamai suka yi haka, amma tsaka-tsakiya shine ta ɗora, in dai ba wani abu shiga tsakanin wasu, ta ɗora daga inda ta tsaya na wannan ita. Kenan ba za a ce mata koma daga farko tunda da niyyar cutarwa ya maida ita, ko ba za a ce ba kai tsaye ta je ta yi mi, sai ta ci gaba da auren. Ƙarƙashin wannan matsala har ila yau tunda muna cikin wannan gidan ɗaki na harka na aure, shine mutum ne yana riƙe da matarsa sai ya ɗauki alƙawalin ba zai kusance ta ba. Ila'i kenan ko? Ya yi rantsuwan ba zai kusance ta ba don wani al'amari. To malamai sun tattauna akan wannan matsala ita ma. Suka ce kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana, wanda ya yi ma matar shi haka, imma ya yi kafara, ya yi kafara shi kenan sai ya warware wannan al'amari. To idan bai yi kafara ba har ya kare bai koma ba zuwa gare ta, ita ma ya za ta yi? Suka ce hukunci ta kamar hukuncin wacce ce wanda muka ambata a baya. To sai wanda ya ana zanne shi bai ce ma matar shi komai ba, kawai ta ɓata mai rai, shi ma wannan kisin da za a ambata bai jima ba shi ma an gaya mishi. Kawai suna zaune da mata sai ɗauke wa kwashe wata 4 bai kusance ta ba. Kawai shi ya yi zuciya, shi bai sake ta ba, shi bai kusance ta ba, kaga wani akwai cutarwa. Ita kuma tana zaune, ita ta rasa menene matsayinta, menene matsayinta a wannan gida. To malamai suka ce a wannan hali Idan namiji ya kai wa'annan kwanakai, to kai tsaye za a ji a raba aure. Tunda zama ne yake na cutarwa da matarsa. In ya tabbata namiji yana zanne da mace amma baya kusanta har ya kai wata 4, ya kai wata 4, kaga ya kai kamar matsayin mai ila'i. A wannan hali aka ce sai a je a rabe auren nasu. Wa'ansu kuma suna ganin cewa haka wanda ya je bulaguro sai ya kwashi kayan shi ya tafi Libi. Da ya je Libi, matar ta ce ya dawo bayan wata 4, ya ƙi dawowa. Aka yi wata 5 ya ƙi dawowa. Aka yi wata 6. Imamu Ahmad ya ce to da an yi wata 6 kawai sai a raba auren, aure ya rabu. Da an yi wata 6 ya ce to wane ya aje alkali kuma a sai da mai ya ce to an raba auren ku tunda ka ki dawowa daga Libi. Ba he Libi ba, ko da misuwan shi Saudiya mutum ya tafi, ya je bulaguran shi ya zanna ya ƙyale matarsa kwanakai, ta nemi ya dawo bai dawo ba. To a wannan halin aka ce in dai ta nemi ya dawo bai dawo ba, to za a raba aurensu. Wani suka ce sai ya yi wata shekara 2 ne. Idan shekara 2 ta ya cika shekara 2 bai dawo ba, to a lokaci ne za a raba aure. Kaga wannan kawai akwai muhimmanci sosai. Ana bani labari daga arewacin nan aka ce akwai wani wanda ya tafi Libi ya bar matar shi da ciki tun lokacin da babu salula. Matar ta aihu har zamanin salula ya zo bai dawo ba. Har aka rinka samun shi yana ana tuntuɓar shi ana cewa da bai dawo ba, har yaron ya yi girma zan saurayi ya iske shi Libya. Wannan wani irin aure ne tsakani da Allah. Kuma shi ma wannan sai ka shiga Libi, sai ka shiga ƙauye za ka ga irin wannan jagwalgwalan shi. A ce wannan ai mijinta yau shekara shi 13 ko a ce ma 18 tun ana da cikin gata nan wance ya a nuna ma ita gata nan ita ma da kanta ta kai aure, a ce ya bari. To a kaga dan ba a yin aiki da musulunci yanzu da kansu ki za su je su zauna. Inda ana bin fatoyi karantarwa na malamai da mutum bai zai zauna ba. Kuma in ya tahi ma zai tsaye abin da ya kai shi. Abin takaicin sai ka je ka iske wani ya zama kawai ɗan mandula. Yana can duk wanda ka ga ya kwashe shekara 6 7 yana zaune can wajen, kaga gidan ma shiru bai wani abu, to kawai ya zama mutumin banza. Ya ne za ka bar iyalanka, iyayenka da matanka da yaranka ka tafi neman kuɗi ko ka je neman wani al'amarinka, ka wuce shekara guda ɗaya shiru, kuma ka ce wani abu ai baya da bayayi, ka sake wani al'amari. To amma sai ka ga mutum ya dage wai shi ya yi kuɗi ya dawo. A shi za ka yi kuɗi. To kaga addini ya ce la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa a addinin musulunci. Sai ɓangare na gaba da za mu tattauna a ƙarshen wannan hadisi shine shayarwa. Allah subhanahu wataala ya yi bayani a cikin suratul Baqara, wal walidatu yurdi'na. A cikin wannan aya sai Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Allah ya ce ma'aifiya kada a cutar da ita wajen shayarwa a dalilin ɗanta. Sannan haka waɗanda aka musu aihuwa, ma'ana iyaye ke da maza ko? Yayi mijinta ne, yayi ƙanin mijinta ne, yayi yayan mijinta ne ko baban mijinta ne, ɗansu ne. Sai Allah ya ce to waɗanda aka musu aihuwan nan, to su ma kada a cutar da su. Ita kar ta cutar da su, su ma kar su cutar da su. Kowa a tsaya a duba haƙƙin kowa a sauke mai. Imam Mujahid da ya zo ƙarƙashin wannan aya ya ce la tudara walidatun bi waladiha, ya ce ai wannan ayar wallahu a'lam yana nihi kada a hana mace ta shayar da ɗanta dan a cutar da ita, a raba ta da ɗanta. Allah ya kiyaye, mace ce bayan ta aihu ko ba sa tare da mijin, sai mijin ɗan jariri ɗan ƙarami ce a ki bani ɗana zan kai wani wata ta shayar mu. Tana so ta shayar dan ya baganta mata rai, sai ya je ya amshe wannan yaron, ya cutar da ita. Addini baya so haka. Ɗanku ne, an ji ɗanku ne, amma ita ma za a duba abin da ba zai cutar da ita ba a cikin al'amarin. Sai Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha. Imam Al-Ata da Qatada da Imam Zuhri Da Sufyan da Suddi da sauran malamai suka ce idan mace ta raida cewa eh zan shayar da ɗana, nawa za ki shayar da shi, aka yi kuɗi da ita, kuɗin da ya zama daidai da koda wani waje aka kai shi, wa'ancan matan ba za su kasa da wannan ba. Misali, ka ce duk wata za a rinka ba ta jika 30, kuma kai kana da yaƙinin koda ka ɗauki yaron naka ka kai shi wani waje a shayar ma da shi, ba wadda ta shayar ma da shi ƙasa da jika 30. To suka ci a wannan halin uwar ya kamata a ba ta shayar. Yana shiga ƙarƙashin la tudara walidatu waladiha. Kada ka ce da in baki gara na je na ba da jika 60 an shayar mini. Kaga wannan yana daga cikin cutarwa da wulakantarwa wanda addinin musulunci ya hana mana. Amma idan ita matar ya zama cewa ita ce ta kawo tsada, an sani abin nan shayarwan baya wuce jika 30, ta ce ita he jika 40. To kaga a wannan halin namijin yana iya zuwa ya je ya ba da wani waje a shayar mai, saboda ita ma an kula al'amarin ta babu mutunci. A wannan halin ba a cutar da ita ba. Idan ita kin da kanta ta nuna rashin mutunci, to a wannan halin ba a cutar da ita ba. Sai Allah ya ce wala mauludun lahu bi waladi. Haka waɗanda aka musu aifuwa su ma ka a cutar da su cikin al'amarin ɗansu. Wannan kuma yana nihin cewa idan mace ta nuna cewa aka kawo mata yaro ta shayar da shi, baban ya nuna cewa ta shayar da shi, sai ta tashi dan ta ga cewa ba wani wanda zai shayar da shi, ta ce bari ta yi amfani da wannan damar ta musu tsada ko ta wulaƙanta su, to shi ma a wannan halin ta cutar da su, ta cutar da su. To addinin musulunci yana nuna mana la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Haka wani fanni na al'amarin cuta da cutarwa shine harka da kasuwanci. Harka na kasuwanci, addini ya hana mu mu saidawa wani ko mu sai kaya mutumin da ya shiga masuwa, a sai kayan shi ko a saida mai. Hadisin Ali ibn Abi Talib, wata rana ya yi khutuba sai yake cewa innahu sayati ala nas zamanu adudin ya'uddu al-musiru ala ma fi yadayhi wa lam yu'mar bidhalika. Qala ta'ala wa la tansaw al-fadla bainakum wa yubayi'u al-muttarruna. Faqad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aw rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i al-muttar. Kaga Ali ibn Abi Talib wata rana ya hau munbari yana khutuba, sai ya ce lalle fa zai zuwa mutane wani zamani, zamanin da masu akwai za su rinka riƙe abin da yake hannunsu suna gasawa mutane sunan shi aya a hannu, su ba mutane bala'i, suna da shi ya su ɓoye. Ya kusa kamantacce da wani abin da na ga ana yi, wai ana bi shagunan irin maye-mayen dilolin shinkafa ana duba wai an yaba su da suka ɓoye. Kaga tun zamanin Ali bin Abi Talib ya ba mu labari kenan muna cikin zamanin ne an sani cewa masu akwai suna da wani lokaci su ɓoye suke saidawa, su riƙe abin ana buƙata, ana buƙata, ana buƙata su hana mutane. Walam yu'maru bi dhalika, kuma Allah bai ce ai haka ba. Me Allah ya ce? Wala tansawul fadla bainakum. Da ku mance falala da Allah ya kai mai akwai ba za ka zama ɗaya da wanda ba ya da ba. Mai akwai a ga alama akwai a wajenka, amma mutum yana da ya zo ana shan wahala da shi, ya zo ana shan wahala da shi. Sai na tuna wani tarihi, wani bawan Allah ne shi da ɗan uwan shi suka wata tahiya mai tsawon gaske, misali ta kai kilo 5 aka har kafa. Akwai taksi da motoci gashi na wanda za a biya a hau. Shi ɗayan baya da kobi, shi kuma ɗayan ashe har jika 10 gare shi, amma ya biyo shi suka taka da kawa suna shan wahala. Kai da adda kwai kadda ka mance wala tansawul fadla bainakum. Kai Allah ya ma fi ko ya ce to tunda kai baka da zo mu hau, amma sai ya ƙyale shi. Kamar yadda wani suke haka, sai ga mutum an zo an zana yana jin yunwa, yana da kuɗi, amma baya so ya fidda domin wa'ansu su ci, sai shi ma zauna da yunwa har ulsa ta kai shi. Kawai mene ne baya so ya hudda a gani yana da. To Allah bai ce ai haka. In Allah ya maka shikenan sai a gani a cikinka.
Rinka rayuwa irin ta gudi da makalama da sauran shi. Sai ga mutum ya zo tsakanin gidaje waɗanda kowa da laka da komi, shi kuma yana da halin da zai gidan siminti da kuma, ai gashi nan, amma ya ƙi ya ji daɗi a gidansa. Saboda me? Saboda kada mutane su ce shi mai kuɗi ne, kan barayi su mai kaza, kada su yi kaza. Haka mutane suke. Wala tansawul fadla bainakum. Yace wa yubayi, za a rinka sai wanda bison shi kasuwanci, a rinka saida ma mutan almuttarruna wanda suka shiga kunci, sai a zo a buge su inda aka ga dama. Mutane sun shiga matsala, kage in ko ka saya ko ka bari. Wa kanna annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka san an bai'il muttar, manzo Allah ya hana kuma a saya ko a saida ma wanda ya matsu. Mutum dan ya matsu shikenan sai kai wannan amfani da wannan ka bugi hancinsa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
Malam, cinikin ne aka hana ko kuma matsar da shi ne?
Matsar da shi, ma'ana yana buwayuwa zuwa ga matsar da shi, kamar yadda za mu zo mu karanta, kuma mu karanta wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana indaka khairun, idan Allah ya sa a hannunka akwai wani alkhairi, ta'udu bihi ala akhika, wanda zaka iya wa dan uwanka, dan uwanka ya shiga matsala, ya kasan buƙata da ya shiga, sai ya zo ya ce to ga gidana, ga gidana zan saida. Ya matsu ne, ga gidana zan saida, tunda matsuwa ne ya gaya ma matsalar, kai kuma ka san wannan abin da ya gaya ma kana iya mai, sai ka ɗauki wannan abin ka bashi. Kada ka ce to ka saida min gidan. Misali kamar abin da ɗan waye ban labari cewa gida da aka ce zai miliyan 20, aka zo ana neman miliyan 8 a kai shi don ya shiga masu. To a wannan hali manzo Allah ce in kana da abin da zaka iya mai ka saida mai, wa illa fala tazidannahu halakan ila halaki. Manzo Allah ce in ba haka kada ka sa cikin matsala cikin matsala da ya shiga. Yanzu misali mutum ya shiga matsala, ana yana ya shiga wata matsala ta miliyan 7, yana da gida, ya daga gidan shi, gidan zai yi miliyan 20. Kai ka kasa sayan kuɗin wannan gidan nan da ko miliyan 15 ko miliyan 18, sai ka ce za ka saye shi miliyan 6. Shi kuma matsalar miliyan 7 gare shi. Yanzu kaga miliyan 6 nan zai je bai biya buƙatar gaba ɗaya kuma ya rasa matsuguni. Ka ƙara mai matsala a cikin matsalar shi. Ka gani shine abin da to addini ya hana mu. Ka yi amfani da damar wanda ya shiga matsala domin ka cutar da shi. Kada kuma ce muna cikin hadisin la darara wala dirara. Addini baya son cutarwa. Akwai daga cikin malamai ma waɗanda suka ce bai'ul darura riba. Mutum ya shiga matsala ka saida mai wani abu ko ka sa a hannun shi, wannan riba ne. Hukuncin shi hukuncin riba ne. Kamar yadda Allah ya nuna mana hukuncin masu cin riba, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Duk masu cin riba hukuncin da aka musu tanadi, to mai harka na bai'ul muttar ko bai'ul darura, to shi ma hukuncin su ɗaya ne. An tambayi Imamu Ahmad akan ya hukuncin al-muttar yake, bai'ul muttar, kasuwanci na wanda ya shiga kunci ya shiga matsala, ya ce wannan makruhi ne. Sai aka ce mai ya haka yake, sai ya ce ya ne ka ba mu surar kasuwanci na al-muttar, abin da malai ya tambaya kuma ya dan motsa maza. Shine ya ce yaji'uka wa huwa muhtajun, mutum ne zai zo maka da bukatarsa, sai ka saida mai abin da misali abin da yake jika 10, sai ka saida mai shi jika 20 dan ya shiga matsala. Kamar shinkafa jika 10 sai ka saida mai jika 7, ko ya tsaya ko ya je ya koma burabusko. Kaga ko kuma wata ya shiga wani matsala, sai kai amfani da wannan matsalar ka saida mai abin da kai da kanka ka san ga abin da ake saida shi. Yace wannan shine bai'ul muttar. Abu Talib yake cewa an ce ma Ahmad idan to ya saida sai riba ce ya samu, riba na misali jika 5, ya ce makruhi ne. In kaman can ya nuna in ya rubanya kuɗin da ake saidawa, ya ce in kaman to ya rage bai rubanya ba, ya yi amfani da damar tasa ya ɗan ƙara wani abu. Misali shinkafa ta jika 10 sai maida ta jika 15, tunda mutane suna matsala, bari ya ƙara musu jika 5, Eh, to wannan makruhi ne. Yace makruhi ne. To kun ga ashe ƴan uwa, rashin sanin wannan dokoki na addinin musulunci, kamar yadda muka ambata a ɓangare na aure, shi yake haddasar da dukkan wa'ansu abubuwa a cikin mu'amalanmu na yau da kullum. Wani yana ta bani addini nan kawai sallah ne kaɗai. Da haka shi babu wani abin da yake addini banda sallah. Sauran abubuwan shi yake tsarawa rayuwarsa ko kuma yadda al'adu suka tsara mai kawai haka yake. Amma wani abu, wani gudu ba, wani hanzari akan wannan matsala da muka ambata na abinci, kamar yadda na ga bayani na 'yan kasuwa a wannan zamanin, kada mutum ya yi amfani da wannan damar ya samu dama na zagin wani da ya fita, ya ce ya ji a karatu an gaya. Na ji sun ce, yadda na ji sun ce, suka ce a yanayi da suke ɗauko kayansu a da, yanzu abin ya ruɓanya. Wani ma ɗan kasuwa ya gaya mini ya ce, Indiya ma yadda take ba da shinkafa a da, sai da ta rage kashi 40 a cikin kashi 100 yanzu take saidawa. Duniya gaba ɗaya yanzu ta rage kashi 40 cikin kashi 100 da take saidawa mutane. Shi yasa tun a can kamfanin kuɗin abinci in shinkafa ya ƙaru tun a can kamfani. Saboda mi? A bana su da kansu ba su noma shi ba da yawa. Kuma ga yaƙi da yake faruwa na ƙasar Ukraine da ƙasar mai sunanta Rasha. Wannan ya haddasa su da kansu suna tattalin al'amari na abincinsu. Kenan su kashi 60 cikin 100 suke saidawa yanzu. Akan abin da suke saidawa da akan in aka kasa shi kashi 100 sun rage kashi 40. Sannan in wannan 'yan kasuwanmu da suna biyo da shi ne ta ga Benin. Misali ton guda ɗaya za a shigo musu da shi a da misali jika 38. Suka ce yanzu a babu babu ne sun ba da jika 80. Ba sai a kewaya musu shi daga can Burkina a shigo musu shi. To idan ka gani da ton in an shigo ma da shi za a shigo ma da shi jika 38. Ƙarin nawa aka samu? Jika 80, kusan an ruɓanya abin da ake ɗaukar musu. Ga daga can kuma kuɗin kayan ya ƙaru. Idan ka ga wala Allah ko da wa'an suna amfani da wannan dama su ƙara wani abu a kai, wala Allah wannan ya sa dalilin abubuwa suke ƙara hauhawa. Amma kuma ba shi ba ne ba dama kai da abubuwan ka ka siyo su arha, dan kaga mutane sun shiga matsala sai ka yi amfani da wani matsala dan ka cutar da su. To addini ya ce la darara wala dirara. La darara wala dirara. Sannan kuma akwai sura ta addarar a cikin haraka ta kasuwanci wanda za mu iya karawa ƙarƙashin wannan matsala, shine wani kasuwanci na alkhilaba ko kuma alkhida. Alkhilaba ko alkhida na yaudara. Shine mutum ka zo ka sayi ko ka saida mai wani abu ka bugi hancin shi bai sani ba. Salula ce ake saida ta 30,000. Shikenan sai ashe China ce. Ashe bugu ne wanda baya da kyawu, ba original bace ba. Sai ka je ka saida mai ita 30,000, ashe ita bata wuce ba 10,000 ko 6,000. Sai ka saida mai ita 30,000 da sunan waccan salular da ake saidawa. To wannan yana daga cikin cutarwa wanda mazhabi na malamanmu irin su Imam Malik da Imam Ahmad cewa a duk wanda aka ma wannan, duk wanda aka ma wannan aka saida mai wani abu wanda bai kai kuɗinsa ba, to zaɓi yana komawa zuwa gare shi. In ya ga dama ya je ya warware wannan kasuwancin ya ce baya so. Idan ya ga dama kuma yana iya tabbatar da shi a cikin zimmarsa. In ya ga dama ya je wanda ya cuce shi kin nan ya ba shi dukiyar shi, shi ya maida mai kayan shi, ko da daga baya ya gane wannan abu. Idan kuma ya ga dama sai ya riƙe. Idan kaga wannan ma yana karantar da mu addini bai raida da cutarwa ba ta kowane hanya. Addini bai raida da cutarwa ba. Sannan haka a bayan fanni na kasuwanci akwai lokacin da adda kwai bayi. Addinin musulunci sai haramta misali mace da ɗanta ɗan ƙarami sai a zo a sai da uwar a riƙe ɗan ɗan ƙarami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Yace ko kuma mutum ya zo saya sai ya sayi uwar ko ya sayi yaron ya bar uwar. Addinin musulunci ya hana. Manzo Allah ya ce man farraqa baina walidatin wa waladiha, duk wanda ya raba tsakanin mahaifiya da ɗanta, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbata yawm al-qiyamah. Allah zai raba tsakanin da masoyansa a ranar tashin kiyama. Duk wanda ya aikata hakan Allah subhanahu wataala zai raba a tsakanin shi da shi da masoyansa. Ma'ana shi ma zai shiga uku, zai shiga matsala.
Zai shiga tashin hankali irin tashin hankali da ya sa waccan mata. Haka ya ku bayan Allah, daga cikin sura na ad-darar wanda addinin musulunci ya hana mu shine mutum zama cikin zamantakewa mu ta yau da kullum. Cikin zamantakewa mu ta yau da kullum, wanda kuma wannan shine nau'i na biyu daga cikin ad-darar da muke bayani. An yakuna lahu gharadun akhar sahih. Kana wata manufa gare ka mai kyawu, ba manufar cutarwa bace ba. A kana da wata manufa daban a cikin wannan al'amarin, sai cutarwa dalilin wannan manufar taka sai ɗan uwanka ya cutu da wannan abu. Misali, wani abu ne naka za ka yi amfani da shi a cikin maslaharka. Za mu zo mu ambaci surori su ma a ƙarƙashin wannan, ma'ana misalai. Wani abu ne naka sai ka yi amfani da shi cikin maslaharka, amma a dalilin wannan maslahar sai ka cutar da ɗan uwanka. Amma abu ne naka, naka ne, ka yi amfani da shi domin maslaharka, yin hakan nan kuma sai ya jawo cutar da ɗan uwanka. Misali, ka zo lokacin damana ko lokacin gyaran gona, ɗan uwanka gonar shi yana buƙatar itacen nan, kai kuma kana so ka ƙona itace, yana ɓangaren ka na gabas ko na yamma inda iska yake. Iska ya taso, sai ka zo ka kunna wuta, sai wutan nan dalilin wannan al'amarin sai ta je ta fada. Kai baka da niyyar ƙona mai itace ne cikin gona, amma a dalilin wutar da ka kunna lokacin iskan nan, sai wutan nan ta tashi ta je ta ƙona mai wannan ita wannan mai sunan shi, wannan itace nashi. To addinin musulunci duk da yake baka da wannan manufa, addinin musulunci ya ce abin da ka ƙona mai na matsala, addinin musulunci karama mai, karama mai, tunda baka da manufa, kana da manufa gyara ne zuwa ga al'amarinka, wannan kin sai ya buwayi zuwa ga ta'addanci ko kuma ɓata ma wani kayan shi, to addinin musulunci ya ka gyara mai. Misali shi kamar abin da muke yi, iska ya taso, mutum ya tara yayi, ya ce za a yi ruwa, ya kunna wuta. Wutan nan wala Allah ta je ta yi ma mutane wani misali ta'addanci, ta ɓata ma mutane wani al'amari. To duk wanda ta ɓata ma wani al'amari a wannan hali, to za ka rama mai. Sura ta biyu.
Sannan ƙarƙashin wannan ya kamar maƙocinka an ruwa kamar ya cika gidanka, ka buɗe ya je ya buge katangar shi.
Shi ne surar da za mu gaya. Misali, gidanka ruwa ya kwanta, shikenan sai ka ɓula shi ba ta ga hanya ba da ya dace. Kai kan nihinka ka hudda ruwa daga gidanka, sai wannan ruwan naka da ka fidda sai ya je ya kada katangar ɗan uwanka ko ya taru ƙarƙashin katangar ya faɗi. To in katanga kai za ka tada mai wannan katangar, za ka mai zaman na wannan katangar tashi. Ko kuma a gida ka yi gida, Allah ya hore ma, sai ka yi gini. Ginin nan ya zama cewa ka ɗaga shi sama, ka yi hawa biyu, hawa uku, hawa biyu, hawa uku, wanda idan kana saman gidan nan naka tabbas za ka iya, ko kana hawa sama gidanka, shi ɗan maƙwabcin naka ƙasa yake. Ma'ana ana ganin in mutum yana cikin banɗaki ana ganin shi, ko matar shi in tana yawo ana ganin ta. Abinda malamai suka ce a irin wannan halin, tunda kai kana buƙatar kai wannan gidan, ba hana ka ba, amma to ka yi ƙoƙari maƙwabcinka ka samai yanayi da zai sutuce shi cewa in ka hau gidan naka ba za ka gan shi ba, ba za ka rinka kallon cikin gidan shi ba. Ko ya zama fasali na ginin naka ya zama fasali ne wanda ba zai bayar da daman ba a rinka ganin gidan shi. Ko kuma ya zama shi da kanshi mai gidan ka samar mai wani yanayi da za ka ɗaga mai gida, ko ka ɗaga mai wata katanga wadda za ta kare wannan wajen. Ko kuma in ban ɗaki ne, sai ka maida mai ban ɗakin nashi ɗaki wani zai zama rikakken ɗaki, in an shiga ba zai zama akwai mison shi ba, za a rinka ganin mutumin da yake ciki ba. Wanda yana daga cikin matsaloli da malamai suka tattauna, kamar Imam Ahmad yayi magana akan haka, Imam Shafi'i ma ya tabbatar da wannan shine hukuncin wanda ya aikata wannan. Wasu ko malamai ta suka yi wannan alƙali ne zai alƙalanci a tsakanin. Za ku je wajen alƙali, ina so in yi gida, Zan ɗaga beni, zan ɗaga etaj, kuma makwabcina ga yanayin shi. Alkali sai ya duba ya ga in akwai dama ya hana ka, sai ya hana ka. In akwai dama ya baka dama ya sama wasu ka'idodi, sai ya maka wa'annan ka'idodi. To kuma haka hukuncin shi yake, hukuncin ka yi gini ka karewa makwabcinka ɓangaren da rana za ta rinka haskowa cikin gidan shi, ko farin wata zai rinka haskowa cikin gidan shi da makamantansu. Hadisi ya tabbata, hadisi na Amr ibn Shu'aib daga baban shi da kakan shi, hadisi marfu'i, hadisi ne mai tsawon gaske da yake bayani a cikin al'amarin haƙƙin maƙwabtaka. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala yastatilu bina, kadda ya zama cewa ya gini mai tsawo, fa yahjibu anhu ar-rih, ya hana mai shigowa iska, ya hana yi sakata da walawa da iska, illa bi iznihi, sai da izinin makwabcinka. Daga cikin surori na mu'amalar mu na yau da kullum wanda addarar ko addirar yake shiga ciki shine dan makwabcinka yana da sunan shi rijiya, sai ka zo a gehen rijiyar tasa sai ka kai ma ka gina wata rijiyar. Wannan gina wannan rijiyar taka, ko za ka ɗauki wani waje wanda ka hana rijiyar shi samun ruwa, ruwan da yake cikin rijiyar shi zai rinka kwarara zuwa ga rijiyarka. To wannan ma akwai cutarwa wanda addinin musulunci ya hana. Ko da duk da yake rijiyar kayi ta ne don maslaharka, kayi ta ne don maslaharka, kayi ta don kadda ya zama cewa kana takura mai ko makamanta, amma sai ya zama a dalilin hakan rijiyarka ta kwashe mai ruwa. To abin da addini ya umarni shine a duk lokacin da hakan ya faru, bayan rijiyar shi tana samar da ruwa, yanzu dalilin rijiyarka sai ya zama cewa baya samun ruwa, to dole ka sauƙi mataki da zai zama cewa wannan matsala ka magance ta, ko hanyar musharaka shi cikin rijiyarka, ko kuma tsaidar da rijiyarka akan aiki dan shi dan uwanka ya riga ka wannan. Sannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wani al'amari, ya ce la tadaru fil hufr. Manzo Allah ya ce kada ku cutar da juna a cikin al'amari na rijiya, haƙa na ramuka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce misali shine wa zalika an yahfura ar-rajul ila janbi ar-rajul, da mutum ya zo yayi rami a ɓangaren da ɗan uwan shi yayi rami na ruwa don ya kwashe mai ruwa da yake rijiyarsa. Haka kwatankwacin irin wannan cutarwa, mutum ya samar da wani abu wanda yake daka injin niƙa ne, ko wani abu dai mai iya ruguza ma mutane ɗaki, ko mai iya takura musu lokacin da suke gehenka, wanda zai iya cutarwa, addinin musulunci ya hana. Ko da kai akwai maslaha, ka zo ka iske injin wuta a gidanka, injin da in ka tada shi ɓangaren makwabta ne, zai rinka hana su barci, ko ya rinka musu ƙara, ko ya rinka girgiza musu katangu ko sauraye na gidansu, da dai makamantan irin nau'uka na ababe waɗanda adda kwai cutarwa wanda addinin musulunci ya hana mu. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa. Haka ɓangare na gado, addinin musulunci ya yi umarni cewa a duk lokacin da aka zo aka raba gado, sai aka yi musharakar wa'ansu mutane cikin wani abin da baya yiwuwa a raba shi biyu, baya yiwuwa a raba shi biyu. To abin da addinin musulunci ya yi umarni shine, to dole wancan ya so ko bai so ba, idan ba zai sayi wannan al'amarin ba, kamar a yi musharakar ku cikin mota ko salula, ko a ba ku salula, salula ta zo cikin mai sunan shi rabon ku ko biyu. To abin da addini yake cewa dole sai a ɗauki wannan abin a saida shi, sai a samar da abin da zai iya ba da dama a raba a tsakaninku, so domin me? Kada a samu cutarwa a tsakaninku. Da dai al'amurka waɗanda misalai irin waɗannan waɗanda suke da tarin yawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana irin yadda addininmu na musulunci shi da kanshi, kamar yadda muka ɓangaren hadisi ɗin, la darara wa la dirara fil islam, babu cuta babu cutarwa a cikin musulunci. Ma'ana shari'ar mu ta addinin musulunci da kanta babu wani abu wanda Allah ya shar'anta mana domin ya cutar da mu. Allah subhanahu wata'ala babu wani hukunci ko wata ibada ko wani al'amari Allah da ya ɗora mana wanda wannan abun cutarwa ne kwata-kwata, ba Allah yana nufin mu koyi don ya cutar da mu ne. Abinda Allah yake umurtar mu a cikin addinin mu gabaki ɗaya, Mu sani cewa shine ainihin wanda miso shi maslaha da miso shi rayuwa da amfani a gare mu, imma cikin addininmu ko cikin duniyarmu. A taƙaice, abin da nake so in fada shine dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana, to amfani ne a gare mu, imma a cikin duniyarmu ko addininmu. In gwamnati tun ɗazu muke ga yin misalai na rayuwa, misalai na mu'amala, misalai na kaza, misalai na kaza, wanda wannan hukunci ne na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala to ya shar'anta mana domin amfaninmu na duniya da kuma amfaninmu na lahira. Kuma dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya hana mu a cikin addinin musulunci nan, za ka samu to ɓanna ne a gare mu, ɓanna ne imma a duniyarmu ko ɓanna ne a addininmu. Kenan Allah subhanahu wata'ala baya umurtar bayi da abin da wai don ya cutar da jikinsu. Misali, Allah ya ce mu yi azumi kawai don mu ji yunwa mu wahala. Allah ba don haka bai sanya muna mu yi azumi. Ko Allah ya ce mu je mu yi hajji don mu ɓata kuɗinmu. Ko Allah subhanahu wataala ya ce mu yi sallah muna tsakan barci mu taso don mu wahala mu rabu da barcinmu, ko don kaza. A dukkan abin da Allah subhanahu wataala yake shar'anta mana, to yana shar'anta mana domin amfaninmu. Kuma duk abin da Allah ya hana mu, yana hana mu ne domin yana cutar da mu. Da haka nan ne ma Allah subhanahu wataala ya ɗauke amfani da ruwa ga wanda ya zama cewa ruwan yana cutar da shi wajen arwalla, wadda wajibi ne, sharaɗi ce daga cikin sharuɗan ibada ta sallah. Sai addini ya ce in kana rashin lafiya, wan kana maridan, duk wanda baya da lafiya, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauke mai amfani da wannan ruwan. Da mimi domin addini, kamar yadda Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah subhanahu wata'ala ba yana nufin bai sanya muku kunci ne a cikin addini, a cikin shari'ar shi. Allah ba yana nufin mu da kuntatawa ba ne ba. Kaga akwai waɗanda zaka ji suna cewa ai addini kunci ne, addini takurawa ne, da haka ga sun kyamaci, duk ba sa so a yi magana shari'ar musulunci. A nuna musu shari'ar musulunci shine yanke hannu. Domin yana tunawa bai jima ba, akwai wanda a masallacin nan ya kawo mana wani bidiyo lokacin da abin da ya faru na farko ko ni Afghanistan ce ko wanda ɗaliban suke yanzu suke jagora Afghanistan ce ake yadawa, aka ce gashi na har sun fara yanke ma mutane hannu, an fara kashe mutane, sun aikata kaza, ka addini babu tausayi, babu kaza. To alhali kuma wannan ƙarya ne. Mutane suna amfani da haddodi wannan su nuna wannan shine kawai shari'a ta addinin musulunci, wanda su da kansu kin amfanin da yake haifarwa al'umma yahi abin da al'umma suke gani na cewa wane ya rasa rayuwarsa, wane ya rasa hannunsa, wane ya rasa kazar shi. Misali, idan muka ɗauki kashe wanda ya kisa, kamar yadda malamai suka ce alqatlu anfa lil qatl, babu wani abin da yake maganin kisa in ba kisa ba. In mutum ya kashe ya san za a kashe shi, to za ka ga da ana kashe masu kisa, to da tuni an yi maganin makisan banza, 'yan bindiga daɗi. Amma in har mutum zai yi shekara 10 yana kashe mutane, idan aka kama shi, shikenan sai a zo a lallaɓe shi a bashi kwansaye, ko kuma a lallaɓe shi a bashi minister, ko a lallaɓe shi a je a aje shi refanti a rinka ciyar da shi ko makamantan haka, to har abada ba za a samu maganin kisa ba. In har an kama mutumin da yake kisa kuma an tabbatar cewa yana kisa, to in kun gani babu abin da zai kawo gyara akan wannan matsalar in ba dokoki na addinin musulunci ba. Misali, a cikin azumi, addinin musulunci ya ɗauke ma mai bulaguro, marar lafiya da ya yi azumi. Allah sai ya ce mi yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah fa yana nufin ku ne da sauƙi, ba yana son takura muku. An ce ai azumi ai kaza, kada wani ya ɗauka cewa Allah yana so ne ya wahaltar da mu. A Allah ya ce a ko ɗaya, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah sauƙi yake son muku, wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ya takura muku. Da dai abubuwa ga su na masu tarin yawa, abubuwa waɗanda almahdurat ne, har addinin musulunci zai sai sabke ma mutum shi. Misali, mutum ya shiga daji bai samu abinci ba, sai mushe ya samu, ga yunwa ta kai mai za ta kashe shi, sai addini ya ba shi dama cewa Ya ci wannan mushen domin ya rayu. Ya ci dabba wadda take mushe ce domin ya rayu. Saboda mi? Addini yana duba maslaha ta bayi. Addini yana duba maslaha ta bayi. Ana rawaito wani hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin addini wani tsari ne Allah ya hiso? Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, tsarin addini, wani addini ne Allah ya hiso? Yace al-hanafiyya as-samha. Manzo Allah ya ce tsari da aka karkacewa shirka aka kama tauhidi ta Allah, aka karkacewa bid'a aka kama sunna, sannan kuma aka bi komi da sauƙi, ba rinka takurawa kai ba. To wannan addinin, wannan rayuwa ta addini ita ce Allah yake so. Amma mutum ko da addinin ne, ka ɗauko addinin kana takurawa kanka, komi idan aka ce ma na addini ne sai ka nemi mai wahala ka rinka wahaltar da kanka, Allah baya son wannan. Allah yana son ku ɗauki sauƙi. Dan haka ake son in ka shiga bulaguro ka yi ƙasar. Cika sallah ba wani gwaninta ba ne, ba wani birgewa ba ne ba. Ka yi ƙasarunka. In ka shiga bulaguro mai wahala lokacin azumi, ka aje azuminka. Eh, ka aje azuminka. Duka wannan menene addini? Manzo Allah yana nuna maka cewa sauƙi ake so a addini, ba wahaltar da kai ba. Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ursiltu bi hanafiyya samha. Manzo Allah ya ce an aiko ni da addini tsari na alhanafiyya, kuma addini tsari mai sauƙi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma irin wannan ma'ana Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda, wata rana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana tafiya a kafa, alhali kuma yana da ikon, yana da dabbobi, yana da raƙumi, yana da kaza. Sai manzo Allah ya ce wannan miye, ina za ya? Yace wai yayi alwashi ne shi hajjin da kafa zaya ya so yake yi taki dan ladan shi ta yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a gaya mai inna Allah la ganiyun an mashihi falyarkab. Manzo Allah ya ce Allah baya buƙatar tahiyar shi. Eh, kada ya tamani wai Allah so yake kai wahala. Ya al'amari inda kai wahala tukun Allah ya amsa. Yace ya je ya hau dokin sa, ya je ya hau raƙumin sa. Allah baya buƙatar tahiyar shi a kafa. Sannan kuma haka a wata ruwaya manzo Allah ya ce inna Allah la ghaniyun an ta'azibi hadha nafsa. Allah ya wadatu da wannan azabtar da kanshi, Allah ba ruwan shi da wannan azabtar da kanshi. Uqba ibn Amir ya ce ƴar uwarsa ce ma, ita ma haka ta yi alwashin cewa sai ta tafi Ka'aba da kafa. Sai ta tafi Ka'aba da kafa. Sai ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah fa ba ruwan shi da wahaltar da ƴar uwarka da ta yi, wahaltar da kanta da ta yi. Allah ba ruwan shi da wahaltar da kanta, wannan wahalar ta yi ta a banza. Mana ba ta da ladar wahalar da ta yi, Allah bai dora mata wannan wahalar ba, dan ta yi wannan wahalar to ba ruwan Allah subhanahu wata'ala da wannan wahalar tata. Dan haka ya ku bayan Allah, in mun fahimci wannan hadisin, la darara wala dirara ko fil Islami, ko kuma hakan cewa addini yana nuna mana cewa addini ne wanda baya son cuta, kuma shi da kanshi ba addini ba ne na cuta, kuma babu cutarwa, kuma shi da kanshi addini ne wanda babu cutarwa a ciki. Addini ne mai sauƙi, addini ne wanda yake hana a zalunci kowa, addini ne wanda yake umarni da ya adalci hatta ga karan kanka. Idan cewa kana ma kanka adalci, kada ka rinka cutar da kanka, kada ka rinka takurawa kanka, ya zama cewa amma kada kuma wani ya fahimci wannan, shikenan sai ka zo ka yi irin abin da ake yi musamman ya ikhwan, sai a zama cewa komai sauƙi sauƙi ga komai, sai a nemi wani abu a ɗauki a makale mai a ce addini ne na sauƙi. Sai ga mutum yana taka wandon shi ko yana aske gemun shi, sai ka ce ya dai wani kana ya ce kai ku ne ku ta addini na wata sauƙi gare shi, yana wasa da sunna ko yana izgili da ita kuma ya ce a addini da sauƙi. Ba haka muke nihi ba. Ana nihin abin da addini bai dora ma ba, to kada ka dorawa kanka da nihin wahaltar da kanka. Amma kuma addini abin da ya umurce ka da shi, to fa'atu minhu mastata'tum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa wanda ya daidai Allah ba mu ladan, abin da muka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah manta da mu wannan kurakurai, Allah nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ma ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai kafara ne a gare su. Yan uwan wanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu salihin su kuma su amala.
Ba za mu bashi.
Ba?
A cikin wannan ba sa masu bin bashi.
Ya ce ba sa masu bashi ba irin wannan masu bashi ba.
Masu?
Ko?
Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi ga baki da. Dukkan wani mai buƙata a ran shi, Allah ya yi mu sanin bukatun, Allah ya biya mana bukatun mu ga baki da. Allah ya biya mana bukatun mu ga baki da. Allah ya biya mana bukatun mu ga baki da. Na alkhairi, aka sina alkhairi kuma Allah ya juya mana su zuwa ga alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك